Kai tsaye muna tare da Abun Al'ajabin Falakin Gombe, wanda wasu suke ganin rabi mutum ne, rabi aljani ne, a'a aljani ne, wasu suna cewa a'a mutum ne, a'a aljani ne. Har yanzu dai abun da yana nan a sirrance, babu wanda zai ce ma gashi menene. To, kai tsaye yanzu za mu je mu ga tambayoyinmu, wanda a cikin tambayoyin da jama'a suka yi shine tambaya na farko: shin Abun Al'ajabi, yaya salo da shirinka ya bambanta da na saura, kuma yaya aka yi kai a tashin farko daga zuwanka ka saye zukatan mutane, ka ɗauke hankalin duk wasu wanda suka yi hawa a Gombe bana?
Ai abin yallaɓai, abin sirri ne abin.
Sirri ne, ai na san wasu za su so su ji a wane irin sirri ne. Sirrin nan kan ka zo da shi ne daga can duniyar ku, ko kuma a wannan duniya tamu ka samu wannan sirri?
Eh, na zo da shi daga can duniyar.
Masha Allah. To, Abun Al'ajabi, wasu suna ganin yadda kake sarrafa doki. Shin a can duniyar ku daman kana hawa doki ne, ko kuma a nan ne ka zo kuma ka haɗu da dokin, ko kuma da dokin ka ka zo daga can?
To ai mu a can ɗin mu mun yi doki amana ne a can.
To, wasu mutanen suna tambaya irin shigar da Abun Al'ajabi ya yi, suna mamakin irin yadda suka ga, sun ga kada, sun ga tsuntsaye, su babu dai irin abun da ba a gani ba a shigan Abun Al'ajabi. Sannan kuma an ga wata fata ma wanda ba a san ita wannan fatan menene, ko kuma kaya ne wanda a gidan Falaki ka zo ka same su, ko kuma su ma ka taho da su ne daga can?
Eh, na taho da su ne daga can.
To yanzu dai kana nufin cewa kenan dukkanin abubuwan da ka taho da su da aka ganka da su a lokacin hawa, abubuwa ne naku na sirri wanda ba kowa bane ya san su kenan.
Eh, haka ne.
To sai batu na gaba, akwai mutane fadar Kano wanda sun ce su suna so su ga Abun Al'ajabi ya je ya musu hawa a fadar Kano. Yaya Abun Al'ajabi yana da wannan ɗin ganin cewa zai iya barin Gombe ya je shi Kano ya yi hawa?
Allah ba zai, ba zai, Falaki kawai na sani.
To mutanen Kano dai sun kun ji Abun Al'ajabi ya ce shi dai Falakin Gombe kawai ya sani, kuma babu inda zai yi hawa in dai a duniyar nan ne banda hawan Falakin Gombe. Haka kake nufi kenan?
Haka nake nufi.
To, wasu sun yi tambaya, zan iya yin tambayar nan ne ko kuwa na yi shiru?
A, za ka iya.
To dai Abun Al'ajabi ya yarje min da wannan tambaya. Wasu suna cewa yaushe Abun Al'ajabi zai koma duniyarsu, ko kuma ya zo kenan zai tabbata a wannan duniya tamu?
Eh, yawwa, in na tashi tafiya zan gaya wa yallaɓai kuma mishi godiya kuma mishi bankwana da tafiya ta. Kuma zan neme shi. Kuma zan neme shi ɗan jarida in gaya masa.
In zai yi rakiya kuma sai ya shirya shi ma shirya jakarsa.
Zai mu tafi tare.
To yanzu dai zan iya shirya jakana kenan mu tafi tare.
Insha Allah.
A ina, wannan duniyar nakun ai sai ku. Gara kai ka tafi, amma dai muna buƙatar dawowanka.
Ba damuwa. Da yardan Allah zan dawo. Allah ya.
To, nan ga wata 2 zuwa da ɗan wasu lokuta dai, misali a ce wata 2, akwai hawa da za a sake yi na babbar sallah. Abun Al'ajabi zai ƙara dawowa ya gamsar da mutanen Gombe ne, ko kuma in ya tafi ya tafi kenan?
Ban da yaƙinin haka dai tukunna.
Domin gobe ta Allah ne.
Gobe ta Allah ne. Domin gobe ta Allah ne.
A ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga masoyanka, musamman yanda mutane ka yi fita, fitarka ya burge su?
Eh to, godiya nake wa 'yan Gombe da zuwa na, maraba da zuwa, da kuma yadda suka riƙe ni hannu biyu. Na gode.
Muna godiya.
Amin.